Barka da shigowa sashen gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma 'yan karotan da suka faɗa wa gwamnati gaskiya ana ƙoƙarin korarsu daga kan aiki. Yayin da suka bayyana manema labarai cewa an ce su kawo kansu da kansu kuma su dakata da zuwa gurin aiki. A kiran da suka yi wa gwamnati, sun roƙi gwamnati da ta rinka ba su kayayyakin abin da za su ci domin fitowa da suke kan wannan titi suna gabatar da ayyukan da gwamnati ta umarce su na killace mutane da hana mutane zirga-zirga inda mutum za shi ba da izini ba. Ya sa kuma suka ƙara yabawa manajansu ko kuma shugabansu, wato Baffa Babba Ɗan Agundi, inda suka ce yana kyautata musu kuma yana visiting ɗinsu a kai a kai, sannan kuma yana ƙoƙarin sama musu mafita a harkar yanzu. Kuma sun yaba wa gwamnati duba da yadda suka ce suna da yaƙinin cewa wannan gwamnati tana da adalci kuma tana da tausayawa talaka. Hakan ya sa suka roƙe ta a cikin midiya. Duba da gwamnatin ta yi tunanin uwa tona mata asiri suka yi kuma da yunkurin ganin suna so su juya musu baya ko kuma su goyi haɗin kai da waɗanda suke abokanan adawa su zubda musu da kima. 'Yan karotan dai sun roƙi gwamna da ya taimaka musu da kayayyakin da za su rinka amfani da shi, musamman wajen hana rana ko kuma kayayyakin da za su ke ɗan ci da sha domin ci gaba da gabatar da aikinsu. Daga ƙarshe kuma sun roƙi gwamnati da ta bar su ci gaba da neman abincinsu, saboda da wannan aiki ne suke rufawa kansu asiri. Sannan kuma sun ce ba su yi wannan abu don cin mutuncin gwamnati ba, a'a, sun yi ne domin hankalin gwamnati dawo gare su.